Madalla. Yanzu kuma sai rahoton da wakilin Muhammad Hassan Ahmad ya aiko mana daga birnin tarayya Abuja, inda Majalisar Wakilan Tarayya ta kaddamar da kwamitin wucin gadi da zai bincike akan matsalar wutar lantarki tun daga 2007 zuwa 2014, kamar yadda yake a ƙarin hasken da shugaban kwamitin Majalisar Wakilan Honorable Ibrahim Almustapha Aliyu ya yi ga manema labaru.
Majalisar Wakilai ta fara aiwatar da cikakken tsarin gyare-gyare domin farfado da ɓangaren wutar lantarki na ƙasar nan, da nufin samar da ingantaccen wutar lantarki da bunƙasa tattalin arziki da rayuwar al'umma. Shugaban majalisar Dr. Abbas Tajuddin ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da wani kwamitin wucin gadi da aka kafa domin binciken yadda ake kashe kuɗaɗe a ɓangaren wutar lantarki daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2024. Shugaban, wanda ya samu wakilcin Honorable Mike Ataba, ya bayyana cewa kafa wannan kwamitin na daga cikin ajandar dokokin majalisa ta 10 domin sa ido akan yadda ma'aikatan gwamnati da hukumomi ke gudanar da ayyukansu, da nufin inganta ayyuka da ƙara amincewar jama'a. Tun da farko, shugaban kwamitin wucin gadi kan harkokin wuta, Honorable Ibrahim Almustapha Aliyu, ya bayyana cewa ɓangaren wutar lantarki na Najeriya ya samu gagarumin saka jari daga gwamnati da masu zaman kansu cikin shekaru 20 da suka gabata, amma duk da haka yana fuskantar ƙalubale masu tsanani. Akidat Al-Mustapha ya tabbatar da cewa rikice-rikicen da ke tattare da ɓangaren su ne suka saka majalisar ta yanke shawarar gudanar da cikakken bincike domin tantance yadda ake aiwatar da manufofin. Ɗaya daga cikin mambobin kwamitin, Honorable Abubakar Hassan Fulata, cewa yayi kwamitin majalisar tana da ikon gayyatar duk masu ruwa tsaki a harkokin wutar lantarki a ƙasar nan domin magance matsalolin.
Mr. Chairman, is the warrant of arrest. The committee has the power to issue warrant of arrest against anybody who fails to appear. So this is the first stage, and let it be informed, let it be known to all those that were invited and failed to attend.
Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da Honorable Ibrahim Almustapha Aliyu akan wannan batun.
Kamar da ka sani, yau rana ce wadda aka kaddamar da kwamitin, kuma muka anshi takardu, ko kuma in ce submission, saboda mun tuttura ma duk waɗanda ya dace a ce an tura ma gwargwado takardar gayyata su da kuma su kawo bayanai da muka nema game da abin da ya shafi rawar da suka taka wajen ganin cewa wannan kuduri na ƙarfafa wutar lantarki na ƙasa ya ci nasara, ko kuma matsalar da suka sama. So a yau wasansu sun kawo, wasu ba su kawo ba, wasu ma ba su zo ba. Amma dai mun cimma, mun iya fahimta cewa akwai abubuwa da yawa a ƙasa wanda ya kamata, kamar yadda majalisa ta yi niyya na a duba su, ya kamata a duba su. To kuma insha Allah za mu duba su kuma mu yi abin da ya kamata a gani. Kusan 51, ma'aikatar wuta lantarki, ma'aikatar kuɗi, ma'aikatar shari'a da kuma waɗanda suke da alhaki na harkar dillancin kamfuna na gwamnati kamar Bureau for Public Enterprises da kuma BPP da dai sauransu da yawa, masu generating da masu transmitting da masu distributing, duk an gayyace su. Wasu su sun zo, wasu kuma na diba takardar ko da ta cin musu duk yanzu ba a yi kwana 5 ba, wasu ma ran Juma'a suka samu takardar su. To amma dai kamar yadda kuka gani, a wannan kwamitin ya yi musu adalcin dibawa cewa kowa an ba shi da na har Laraba mai zuwa, ba wannan Laraba ta jibi ba, Laraba ta sama, 26 ga wata, wanda yau ana magana 17 ga wata, na ga aka ce 26 ga wata, kusan kwana 10 an ba su domin su je su yi abin da ya kamata su yi, su kawo kuma su zo. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne aka ɗora mana, kuma aiki ne wanda muka yadda muka amince muka ɗora mu kanmu cewa za mu yi shi, wanda doka kundin tsarin ƙasa ya ba mu damar mu yi. Matsalar wuta ta daɗe tana haddaba 'yan Najeriya, kullum magana ake, ba a ganin wani sakamako.
Kwamitin dai za ta ci gaba da zaman sauraron ba'asi daga sauran hukumomi da ba samu zuwa ba a ranar Laraba 20 ga watan Nuwamba na wannan shekaran idan Allah ya kai mu. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.
To sai kuma kaɗan daga cikin jerin wasiƙun da ku masu kallo da sauraro kuka aiko cikin shirin. Wannan wasiƙa ce: "Salam shirin Ga Fili Ga Doki. Washin me yasa shugaba Tinubu ke ƙoƙarin mai da Najeriya jam'iyya ɗaya ne bayan kuwa ya